Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Kwaɗayi da buri ne damuwa a cikin ranta. Ita buri nata ta samu buƙata ta. Kwaɗayi da buri wahala, kwaɗayi da buri illa, kwaɗayi da buri babu daɗi. Kar ki guje wa iyaye na ki, kar ki bar su. Kar ki guje wa daga abin da suka ce miki dai su. Ki ladabi da biyayya gare su iyayenki su. Kwaɗayi da buri ne a ranta. Kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri ne. Shi arziki nufin ila wata bara wanda ba shi da kowa. Karki nuna wauta ko kwaɗayi ko buri. Kwaɗayi da buri ki sabawa wahala. Kwaɗayi da buri ya saba ta da zuwa. Kar da ki nuna wauta kuma kar da ki nuna buƙata take. Kwaɗayi da buri. Miƙa wa Allah lamuran ka za ya cika maka burinka. In ka goce Allah zai barka da shaidan a gare ka. Ki ba Allah sai ki ba annabi, kar da ki sa kwaɗayi da buri. Kwaɗayi da buri. Kwaɗayi da buri.
Kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri. Kwaɗayi da buri ya sani ina nadama. Wanda ke da nera shi ne wanda sana aura. Rayuwa ta sauya mini, gashi ne ta kwaɓe mini. Yau ina na dosa tambayar da nake wa kaina.
Amsar da ke kamar hannu.
Sunana Barista Awwal Alhassan, ni ne lauya mai wakiltar wanda aka kashe.
Sunana Barista Bashir daga Bashir Anko, lauyan accused person. Na gode, Bashir.
Ko kuna da hujjojinku da za ku kuka ka ƙara nan?
Hujjoji masu ƙarfi kuma masu yawa sun yi taron dangi na tabbatar da cewa ke kika kashe mijinki. Kuma kafin ki samu nasarar kashe shi, ya yi ƙoƙari ya tura wa babban amininsa saƙo, wato text message, ta hanyar waya. Ya mai shari'a, saƙon shine kamar haka: "Ku yi sauri ku zo ku taimaka min, ga matata nan za ta kashe ni kuma za ta ɗauki dukiyata ta gudu." A lokacin an zo gida an same ki da wuƙa a hannunki, Kuma wukar da jini a jiki, gefe guda kuma ga akwatunan kuɗi na. Ke kuma kina ƙoƙarin guduwa. Abu ɗaya nake so da ke Salma, ki sauwaƙe wa kanki, ki sauwaƙe wa shari'a, ki fito ki faɗi gaskiya tunda har yanzu babu wasu ƙwararan hujjoji da aka tanada don ya kare cewa ba ke kika aikata wannan laifin ba.
Tabbas, yau ne ranar da zan amsa hukunci na, don babu shakka ni ce na kashe dakta.
Wannan na fuskanci me kike nufi, wato kin hutar da kanki, kin hutar da shari'a kenan ko?
Objection, my lord. Mai girma mai shari'a. Wannan kalmar da Salma ta faɗa kwata-kwata ba haka take ba, mai girma mai shari'a. Salma ta samu kanta a cikin wani hali na ɗimuwa, mai girma mai shari'a. Ga gawar mijinta a kwance, ga 'yan sanda suna bincike a kanta a matsayin ita ta kashe mijinta, wanda ba haka yake ba, mai girma mai shari'a. Salma ta yanke wannan hukunci ne domin ta zama hopeless, tana ganin ba ta da wani taimako, ba ta da wani mataimaki, ba ta da yadda za ta yi. Tunaninta hakan kawai shine zai ba ta damar ta fitar da kanta daga cikin halin da take ciki, saboda za ta iya samun damuwa cikin kwakwalwarta, mai girma mai shari'a. Mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta ɗage wannan zama har sai an bani dama na kawo shaidu masu ƙwari da cikakkiyar hujja wacce za ta yi proving cewa Salma she is not guilty, mai girma mai shari'a.
Ba bisa roƙon da lauyan wanda ake ƙara ya kawo roƙon a ɗaga wannan shari'a, kotu ta ɗaga wannan shari'a zuwa 31 ga wannan wata domin a samu kyakkyawan hujjoji. Saboda haka a ci gaba da tsare wadda ake tuhuma ba tare da sharaɗin beli ba.
Kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri.
Me yasa za ki mana haka, Salma? Me yasa za ki mana haka? Ki ɗau laifin da kin san ba ke kika aikata shi ba, ki rataya shi a wuyanki. Eh? A kan me? Saboda kina tunanin baki da wata dama kuma a nan gaba.
Barista, kuma na daina yaudarar kaina da tunanin zan kuɓuta daga wannan mummunan laifin. Ka ƙyale su kawai su mun hukunci daidai da laifin da na aikata.
To me yasa? Ai bai kamata ki faɗa haka ba. Ki sani ɗan adam yana iya samun kansa a cikin wani hali na damuwa kuma sai Allah ya bashi mafita. Bai kamata ki yi losing hope ba. Bai kamata ki ɗaya bai haso da Allah zai iya baki wata dama ki kuma yi wata sabuwar rayuwa misali.
Na gode da taimakon da ka mun, barista. Amma ka ƙyale su su mun hukunci saboda na gaji da duniya. Tunda ita ma a yanzu ta juya min baya.
Salma, wai menene akan lamarin rayuwarki? Ni abin da yake ɗaure mun kai, tun da muka fara wannan kes ɗin kawo yanzu ni ban ga wani ɗan uwanki na jini ko shaƙiƙinki ba ya zo ya tsaya a kanki. Babu wanda yake shiga cikin lamarin nan sai waɗannan 'yan matan guda biyu da Ruki da ƙawarta. Me yasa?
Babu komai a cikin tarihin rayuwata sai baƙin ciki da ƙunci. Da za ka bar wannan labarin, ka taimaka ma rayuwata, saboda na san in na faɗa maka wataƙila kai ma ka guje ni.
Salma, lallai wajibi ne na san wani abu game da rayuwarki. Ba don komai ba zai taimaka min wajen cin nasarar wannan aikin da na sa a gaba don ganin na kuɓutar da rayuwarki. Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki, ki ɗauke ni a matsayin ɗan uwanki na jini. Ki gaya min dukkan abin da yake damunki, kar ki damu.
Shi ke tun da ka nemi na faɗa maka, zan faɗa maka. Ni 'yar asalin jihar Kano ce.
Kuma duk namijin da na aura, ba zan taɓa fita a gidan shi ba sai na bar shi da mugun tabo a cikin zuciyar shi.
Haba Salma. Wannan wani irin kuka ne haka? Bayi da koma bare ma a yi maganar full stop. Tun fari ka zo makarantar nan Salma baki da wani abin yi face ki dinga zama kina sheƙa kuka. Haba Salma.
Haba Salma. Wannan kukan ba zai kai ki ko ina ba. Ki daure kawai ki faɗa mana me ke faruwa.
Ke ma Salma sai ka ce wata 'yar ƙanƙanuwar yarinya, kin daɗe da sanin cewa shi kuka bai da amfanin komai illa cutarwa. Haba Salma.
Ina cikin bakin cikin ƙawaye na. Ina cikin tashin hankali. An yi gama rayuwata tikitin ruguza ta na har abada. Ana nema a haɗa ni abota da bakin ciki da ƙunci. Duk tanadin da na daɗe ina yi wa rayuwata, ana nema ya tashi a tutar babu.
Salma, wai me ke faruwa ne?
Alhamdulillahi, yau ne ranar da burina zai cika. Yau ne ranar da zan sauke alkawarin da ya daɗe a kaina. Salma, kin san abin da ya sa ne kiranki? To, Salma, zamani yayi nisa, lokaci tafiya yake yi. Kin girma, kin mallaki hankalinki. Har kuma gashi samari yanzu suna kawo hari a gare ki. Amma yaron da na ga kin fi kulawa, Ahmad. To dalilin da ya sa kenan na yi sauri na matso da nesa ta dawo kusa. Salma, na ba wa Yusuf ke tun kina karama. Lokacin auren ne bai yi ba, shi isa ban ambata ba. Amma yanzu ya zo. Na tabbata kuma za ki yi matuƙar farin ciki da wannan zaɓen da na yi miki. Domin wanda duk za a baki bai kai ya shi. Kin san halin Yusuf, ya san naki. Hasali ma dai a gida ɗaya kuka taso. Sannan kuma wannan akwatin na lefanki ne. A ki haƙuri, kin san yayin naki talaka ne. Babu yadda ba mu yi da shi ba. Kan ya bari sai in bayan an yi auren nan kin tare sannan ya miki lefan. Amma ya ce shi sai yayi ba don kuma ba ya nuna miki ban ji ta.
Me ka ce malam?
Ha. Wani irin me ya ce? Yanzu duk hargagin nan da ya tayi baki ji abin da yake faɗa ba? Iya?
Haba inna, na fahimta, amma sai dai ban san yadda zan yi in kwance wannan kwaɗon. Haba inna, duk irin mazajen da suke garin nan, ka rasa wanda za ku zaɓa min sai Yusuf. Inna, kun auna wannan abun kun duba kun gani kuwa? Haba inna, ai ni da Yusuf ba ɗaya ba ne. Dube shi talaka da shi, bashin na sha mafarkin auren masu kuɗi, amma ku rasa wani.
Mara mutunci. Ni uwarki ina zaune, mahaifinki yana zaune, kike furta baki kike faɗan irin waɗannan kalaman? Dan tsabar rashin kunyar tsiya? Iya?
Salma, kin mana kunya. Ina matsayina na mahaifinki. Zaɓen miki nagartaccen miji kamar Yusuf, wanda kin fi kowa sanin nagartarsa, amma ki nemi ki basa, ki nemi ki jefa min, ki nemi ki watsa min ƙasa cikin idanuna. To ƙarya kike wallahi. Baran gaya miki. Wallahi ko bayan na mutu baki da miji in ba Yusuf. In ji na gaya miki.
Yanzu inda da malam ya kuke so in yi da Ahmad. Ni sabilillahi, ni gaskiya Ahmad zuciya ta tafi aminta da shi. Haka ni ba zan auri Yusuf ba.
Lallai Salma, kai in akwai abin da ya fi kuka ma dole ki yi shi. Irin wannan zaɓi ba kayan aure, akwati ƙwaya ɗaya kacal. Haba Salma, ai kala ki kalan alhazawa ne, na alhazawan ma na birni. Ke da kike da Ahmad a hannu?
Wallahi ko akwati dozin biyu ne, kai abin da ya fi haka ma zai yi miki. Wallahi Ahmad zai miki komai, abin da ya fi shi ma zai aikata.
Jinan Salma, kin ga ki watsi da magana auren nan ke da Yusuf. Ta mutu murus. Domin ke da Yusuf kamar bara da bana ne. Yadda ba za su haɗu ba kuma ba za ku taɓa haɗuwa ba. Kin gane ko?
Ke Salma, tun daga yanzu ki je ki samu Yusuf ki ja mishi kunne tun wuri ya ma daina maganan auren nan.
Tabɗijan, wallahi sai na tabbatar da ta'addanci da shu'umanci irin naku. Wai me kuke nufi ne? Kuna nufin a ce tilas sai mutum ya auri mai kuɗi? Yanzu dan Allah ba za ku iya aure saboda Allah ba?
A'a Sadiya, yanzu fa kai ya waye, komai ya sauya. Burin kowace mace ta yi aure inda za ta huta. Ke mace duk wurin ta ma fa hutu take nema. Bari a ce Salma kamar Salma ba da inda Allah ya rage ta, gaskiya ki daina wannan zance.
Kyale ta Ruki. Saboda kina ganin kin tashi gidan arziki, saboda kin ga babanki attajiri ne, baki san wahalar da ake sha a talauci ba, shi yasa zaki ce in aure Yusuf, to wallahi ba zan aure shi ba.
Wallahi duk da mahaifina yana da kuɗi, wallahi zan iya auren talaka kuma in zauna da shi saboda Allah. Ai arziki nufi ne na Allah. Wannan shine abu mafi muni da zaki nadama a rayuwanki. Ki tsufa kina nadamansa. Kada ki bari shedan yayi tasiri a kanki. Kada ki yi watsi da umarnin iyayenki. Ki ma yayi Yusuf butulci dan yadda yayi Yusuf yake da bala'in tasiri a rayuwanki. Ki dai ji tsoron Allah. Kuma ki komai saboda Allah. Lallai Salma, na taso ne takanas domin in tunasar da ke illar abin da ke shirin aikatawa. Kina biye wa suruki. Na daɗe da sanin cewa suruki ba sa saka Allah a lamuransu. Wallahi tallahi.
Dakata. Kar ki kuskura ki gaya min abin da ba zai amfane ki ba. Balantana ya amfane ni. Wannan yasa kike min katsalandan ne a al'amurana? In ce dai wannan Yusuf ɗin ɗan uwana ne ba ɗan uwanki ba.
Lallai Salma kina cikin haɗarin rayuwa. Mutuƙar za ki ci gaba da biye ma Ruƙayya da Nabila. Kina ɗaukan kanki wata tsiya. Suruki fa ba irin ƙawayen da za mu yi mu'amala da su ba ne. Hure miki kunne kawai za su kuma su cuce ki. Ni ba zan fasa faɗa miki gaskiya ba, ko da za ki ga baƙina. Haba, ƙawata, ai yanzu ya Yusuf miji ne da kowace mace take burin ta aura. Wallahi idan kika rasa shi, kin yi hasaran da wuya ki mai da gurbinsa. Shi arziki da kike gani ba wayo ko dabara yake kawo shi ba. Nufi ne fa na Allah. Baki san yadda Allah zai mai da ya Yusuf ba zuwa gaba. Shi kuma mai kuɗin da ke da burin ki aura, idan Allah ya ƙwace dukiyar sai ki yaya?
Ha? Sai in fito a auri wani. Ko kina tunanin cewa masu kuɗi suna ƙarewa ne? Ko ni kuna tunanin in na fito ba zan samu miji ba ne?
Fushin Allah yana tare da fushin iyaye. Ƙin bin umarnin iyaye yana nufin jefa kanki daga cikin halaka. Idan kika juya ma Yusuf baya, wallahi kin zan babban butulu. Sannan kuma duk abin da kike takama da shi a rayuwa, ki tuna sanadiyan Yusuf ɗin ne. Idan kin manta bari in tuna miki.
Ki haƙuri da ni ƙanwata, sai dai ku yi taimakon addu'a. Ubangiji Allah ya sa samu buɗi, in dai na samu buɗi duk abin da kuke buƙata daga ki har sai inna in Allah ya daba damuwa za ku samu. Yanzu ma sai da na yi ƙwadago sannan na samu ɗan wannan. Gashi ki riƙe. Sannan kuma kuɗin da kika ce min kuɗin makaranta da ɗan abun da zaki siya su waya da sauransu, daga bayan Allah ya da zan baki.
Kai gaskiya yaya na gode, na ji daɗi. Wallahi har na cire rai. Kawai na fa kowa ta riga ta biya kuɗin nata, ni kaɗai kawai ake.
Karki damu. Wannan ɗin ki ɗan riƙe, amma Allah ya da a hankali akwai adashin da na sa. In na ɗauka zan baki kuɗin waya da kika ce kina so da kuma kuɗin abin makaranta. In na kanta fa kake bari ta sani saboda akwai abin da ta ce tana so ta siya amma ban ba ta ba tukunna.
Gaskiya yaya na gode, ban san da wani irin kalma zan gode ba.
Ba da ma.
Na gode ma Allah da ya bani kai a matsayin ɗan uwana.
Karki da.
Na ji daɗi, na gode, ina alfahari da kai.
Yanzu zan zo in wuce maka kasuwa. Kin ji ko?
To yaya na gode, Allah ya ƙara.
Amma amma amma. Sannan ku ƙanni na.
Yaya na ya bani kuɗin anko na?
Ƙaunar yaya kenan. Wallahi Salma kin yi dacen yaya. Ya Yusuf na mutukar ji da ke. Sannan kuma duk wani hidima na rayuwanki yana kan gaba.
Shi yasa ni ma nake bala'in son yaya Yusuf. Gaskiya ina alfahari da shi ko a ina. Kin san duk wani abu da kike gani na da shi ya Yusuf ke mu? Wani kayan kyale-kyale na mata, kayan da nake sawa, wallahi komai ya Yusuf ke mu. Ba ma ki sani ba, wallahi karatun shi ya ajiye ya tsaya min a nawa. Komai hatta school fees shi yake biya min. Kuma baki san wani abun mamaki ba. Wallahi ba inna ta haife shi ba. Mahaifin Yusuf aminin mahaifina ne. Akwai lokacin da za su yi tafiya, sai suka baiwa malam amanan shi. Kawai ana cikin haka, cikin ikon Allah sai aka aiko mana da cewa ai iyayen shi sun mutu, sun yi accident sun mutu.
Inna lillahi.
Kuma malam bai san kowa nashi ba. Shi yasa kawai malam ya ɗauke shi a matsayin ɗa. Shi yasa ko kaɗan ba sa son abin da zai taɓa yaya Yusuf.
Ya za a yi su so kuwa, ƙawata? Allah ya sa da ki zama mishi halal. Saboda ya Yusuf yana matuƙan ɗawainiya da ke.
Ah, in na ga abin da zai taɓa yaya Yusuf ai sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Mu je mu ci sakwara wallahi yunwa nake.
Ko dai kina ciki ne, na ga kina damuwa da yayin nan nawa.
Wannan ba hujja ba ne da zai sa in so yaya Yusuf ko in aure shi. Wai dakata ma, in ma abin da ya min ba don Allah ya ba, sai ya jira ni, ai lokaci na nan, sai in biya shi. Bari ki ji in gaya miki, wallahi, wallahi, ko mazan duniya sun ƙare ba zan taɓa auren yaya Yusuf ba. Ki san wannan. Ni fa wallahi tun ran da na buɗe ido na ga na zama budurwa. Na riga ni ma kaina tanadin irin mazajen da zan aura, amma wallahi ba irin ka ba. Saboda kai ko kashi ɗaya baka ɗauka cikin kashin ɗarin da na riga na ma kaina tanadi ba irin na mazajen da nake so. Jibe ka fa a tsiyace fa. Ni gaskiya ba zan iya ba, Ahmad nake so. Wanda in je in aure mai kuɗi wanda zan huta, iyayena ma su huta, ba irin ka ba talaka wanda ko rigan jikinka ba ta riga ta gama isan ka ba balantana ni.
Kinga, ni fa ba ni na ɗaura wa kaina san ki ba. Allah ne ya ɗaura mu. Kuma kuɗin da kike magana akai, ai ba ni nake bayarwa balle in ba kaina. Na san dai mai nema yana tare da samu. Sannan kuma a matsayina na musulmi ban fidda rai da rahama Ubangiji ba. Irin rayuwar da muka yi tun muna ƙanana har zuwa girman mu, ban taɓa tunanin cewa za a yi mana irin wannan haɗin har ki juya wa haɗin baya ba.
Tabɗija. Kai kake ganin haka, amma ni wallahi, wallahi, ni ba zan so ka ba. Saboda me kake da shi? Ba ka fa da komai fa. Dan Allah tun kafin maganar nan ta nisa, ya kamata a ce ka janye aure magana aure na Yusuf. Ni gaskiya ba zan iya ba. Ni Ahmad nake so, na ƙara gaya maka.
Wani lokaci kakan so kanka abu sai ya zama abin nan ba alheri ba ne a tare da kai. Wani lokaci kuma ka ƙi abu sai ya zama shine alheri a tare da kai. Ina fata kin san wannan.
To ina alherin ana? Ai kawai rabuwa da ni shine alheri, amma zaman gidanka wallahi ba alheri ba ne. Ni kawai dan Allah ka zo ka janye magana auren nan. Ina ganin ka gaya ma inna da malam su za su yadda. Dan Ahmad nake so, shine mai kuɗi, shi nake so, ba talaka irin ka ba.
To ga wannan. Kuɗin makarantar da kika yi magana da kuma waya da kika ce za ki siya. Na karɓa da shi ne.
Ai da ne kake mun kyauta tana burge ni, amma ba yanzu ba. Tun da na riga na farka na gane mugun ƙudurinka a kaina, wallahi da kai da duk abin da ka mallaka gaba ɗayan ku na tsane ku. Ba za. Duk wata hanya da zan bi don in ga na kauce wannan ƙaddararren auren, amma abin ya fi ƙarfi na. Yanzu ma haka malam har ya buga kati ya fara rabawa, saboda suna so su nuna min cewa su suka haife ni, suka shayar da ni, suka ciyar da ni har na girma. Ba wayan gari ne na ga na ciyar da kaina ba. Na shiga uku.
Wannan aure ya zama dole a gare ki. Ki yi haƙuri, ki yi auren nan. Tunda wannan auren fa shine muradin babanki.
Me kike faɗi haka Ruki?
Wato Salma, dabara ba ta ɗaura kaya.
Sai da igiya. Ki haƙuri ki auri Yusuf. Ki shayar da shi ruwan masifa. Ki buɗe mishi babin bala'i. Kai ki tattaro duk wani abu da kika sani da za ki iya kuntata mishi har sai ya kai lokacin da zai sake ki. Amma fa kai ya ɗauki ƙaramin babban lokaci. Ƙalilan.
Shi arziki nufin ila wata bara wanda ba shi da kowa.
Amma fa kin kawo shawara ƙawata. Don haka Salma ya rage naki. Ya kamata a ce auren nan wata ɗaya kawai zai mu kashe shi. Saboda mu faɗa Ahmad in ya so shi sai ya jira ki. Ko ba haka ba?
Lallai ne ƙawayena. Wannan shawarar ma ta yi duk da ba na ƙaunar sanadin da zai kai ni gidan Yusuf. Amma wallahi daga kan inna zuwa malam, kai har ma shi kanshi Yusuf ɗin, wallahi sai na shayar da su mamaki.
Salma, kada ki yarda ki ba shi fuska da zai yadda ya kusance ki. Kada ki yarda. To.
Lallai ne Ruki. Ashe har yau baki gama sanin wace ce Salma ba. Allah ya kiyaye. Wallahi wannan abun ko a mafarki.
An gama yanzu.
Kwaɗayi da wuri. Kwaɗayi da wuri.
Ahmad, haka iso?
Barka da fitowa. Gimbiya sarauniya tauraruwa cikin taurari.
Daina faɗi kada sauran matan su ji.
To ai gaskiya ce. Ai idan ma sun ji kalmomin da suka cancanta a gaya miki ne. Duk wanda kika ga yayi inkari da wannan magana da na faɗa to sai dai hasada. Ita kuwa hasada an ce taki ce da mai rabo.
Na gode da wannan wasan wasa kwakwalwar naka.
Wannan shi yasa ko da yaushe nake so ki gabatar da ni ga gidan a yi mana baiko domin ya zama na cewa kin zama mallaki na, domin ki fara ɗanɗana irin daɗin tanadin jin daɗin da na miki.
Kar ka damu, nan ba da daɗewa ba zan kai ka wajen magabata na. Dan ni ma to me zan zauna in jira tunda ina son ka, zuciya na fa taka ce, taka kuma tawa ce.
Sannan a hankali za ki ga inda na dosa da inda na fahimta. Mota ya kamata ma manna miki.
Mota? Ni mota.
Ba ki san wani abu ba. Kin san zan iya mallaka miki duk abin da na mallaka a duniya da matuƙar cewa kin amince za ki aure ni?
To me zai hana Ahmad?
Ai a duniyan nan a yanzu ba abin da na tsana kuma na ke jin takaici na ganki rana na dukanki. Ko kin san cewa rana na yi wa kyawawa irin ki munanan illa? Ko kin san cewa ire-iren ku ba su da yawa a duniya?
Kai.
Ko kin san cewa ke ni ba ƙaramar sa'a na yi da ina tare da ke ba? Wahalar samu gare ku fa.
Ahmad, wannan maganganun naka sun gaje da na gode da wannan wasan kwasa kwakwalwar. Dan Allah mu tafi gida, rana na damuna.
Shi yasa nake so a hanzarta a yi abin da za a yi domin ya zama cewa mun kasance tare da juna. Maza kama gurinki, gurin da ba na kowa ba ne face naki, zagaya kuma mu ɗauki hanya. Salma, kin san wani abu? Allah Ubangiji ya bar mu.
Amin.
Ta sa kuɗi da buri da damuwa a cikin ranta. Ita buri nata ta samu buƙata ta. Kwaɗayi da buri wahala, kwaɗayi da buri illa, kwaɗayi da buri babu daɗi.
Salma, ki haƙuri. Na san ba da sarin ki aka wannan auren ba. Amma ya kamata ki fahimci cewa aure nufin Allah ne, kuma matar mutum kabarinsa. Ki haƙuri, mu zauna tare, kin ji?
Ai na gane kuma na yi haƙuri. Amma wallahi kai gaggawar naɗa gamman ɗaukan dala da Gwauran Dutse. Don wallahi tun da ka aure ni ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali a cikin gidan nan ba har sai ka sauwaƙe mu. Ka cuce ni wallahi.
Kin ga, ban yi wannan da in cutar da ke ba. Ko da zan cuci wani a rayuwa, ba kya daga cikin mutane zan iya cutarwa. Na gaya miki tun farko, abin nan nufin Allah ne. Abin da nake so da ke shine ki cire kwaɗayi da burin da ke cikin ranki. Ki ɗau dangana. Sannan na san ba wani abu ne yake wahal da ke illa zigar ƙawaye da kuma sharrin shaiɗan. Ya kamata ki kauda hankalinki daga haka. Kin ji?
Sai kuma kai, amma dai ka san bambanci na da kai. Tamkar sama da ƙasa ne. Kai tsiya ke binka da talauci, ni kuma arziki. Don haka wallahi ba zan zauna da kai ba.
Shikenan. Kin san abin da nake so da ke? Ki yi haƙuri yanzu. Na san yunwa na damun ki.
Sai yanzu na san na ya aure. Kai.
Ai na fi so ko da yaushe a ta ganin bambanci. Allah. Rufe idanunki mana.
Na rufe.
Buɗe hannunki.
Gashi na buɗe. Baby, kin mota na gani.
Ƙwarai da gaske.
Kai. Amma na ji daɗi. Amma ka san kuma mota na na gida ba abin da ya yi.
Na san da haka. Na san abin da nake yi. Ai da yawa wasu abubuwan ina yi mutane a waje su ce min mahaukaci ne, ba hauka ba ne, na san abin da ya sa. Ba ma wannan ba. Passport ɗinki. Ki fito da shi. Za mu je ƙasashe guda 5. Allah. Amma kafin nan sai mun biya ta Saudiya kin sauke farali.
Ha! Kai, gaskiya na ji daɗi sosai. Baby, na gode, Allah ya kara arziki.
Ai yanzu aka fara. Menene kalamai na tun kina waje ne? Na shirya miki jin daɗi kashi-kashi, sannan a hankali kuma sai mun cimma kowanne ɗaya bayan ɗaya.
Kai, gaskiya baby na ji daɗi.
Ai ba abin da zan ce sai son barka. Wasu bayanan ma ni sai in ji kunya ma in faɗe.
Dan Allah kada ka cika ni da daɗin baki, mu ci abinci kana.
Ba komai baby.
Dai ci abincin da in muka shiga daga ciki sai a yi bayani.
To ya shiga komai, kin san komai na son sirri. Idan dai haka zai sa mutane su kira ni mahaukaci to na yarda, in dai akan ki ne.
Kai baby, faɗi gaskiya.
A'a ba. Ta abinci.
Kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri.
Salma, ga abinci ne.
Wallahi ba zan ƙara daɗewa a gidan nan ba, Allah sai ka sake ni. Wallahi sai ka sake ni, ga masu kuɗi can suna nan suna jin rana in zauna a gidan nan, abincin da zan ci ya gagare ni, wallahi ba zai yiwu ba.
Amma gashi na kawo miki.
Kin bani mamaki Salma. Ban taɓa tunanin zaki zama wawiya doluwa ba. Kin kasa gane hagunki ballantana damanki. Wallahi idan baki farka daga wannan mummunan baccin da kike ciki ba, zaki daɗe kina nadama a rayuwanki. Idan kina biye wa shaidanu irin su Ruqayya, to ki sani rayuwarki tana cikin halaka, don su babu abin da suka sa gaba face rayuwar holewa. Kuma ke idan kika ɗauki wannan rayuwar da komai ba sai ɗa mara ido.
Idan har dai ba za ta haifa min ɗa mai ido ba, to auren Yusuf tamkar mutuwar tsaye ne a rayuwana. Don haka sai ki zaɓa min ɗaya cikin biyu.
Kina cikin halaka ƙawata. Kina bani mamaki. Duk abin da ke faruwa tun aurenki da Yusuf zuwa yanzu, komai ina da masaniya akai. Haba, a ce shi zai miki girki, ya miki wanke-wanke, ya miki wanki, sannan hakkin shi na aure ma ba za ki iya mishi.
Salma, ina so magana da ke. Yau kimanin wata 2 kenan da auren. Amma wani abin mamaki shi ne, har yanzu akwai abubuwa na haƙƙi da ke tsakanin wadda ba kya kula da su. A matsayin namijinki, wani hali yake so ki jefa ni a ciki? So kike tarbiyya ta da iyaye na suka yi min ta lalace? Kina so in koma fita waje ina bin matan banza ne ko kuma ya? Za ki ji daɗin haka?
Amma dai ka daɗe da sanin cewa ko a ma'aunin mafarki aka auna, linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Kuma duk abin da ka ga yana faruwa, ai ka daɗe da sanin cewa zai faru, saboda ban baka shi a ɓoye ba. Ko kana tunanin dama can wasa nake maka?
Amma Salma, iya sani na tun muna ƙanana muka taso, kuma lokacin da muke tasowa mun kasance muna ƙaunar juna da kuma tattalin junanmu. Amma daga lokacin da maganar aure ya girma tsakaninmu, kawai sai na ga komai ya sauya. Shin wa na kashe miki ko kuma wani laifi na aikata miki?
Ai ka fi kowa sani, dan ka riga ka sa almakashi ka yanke min duk wani jin daɗi na rayuwata. Tanadin da na daɗe ina yi wa kaina in kai wajen, ka riga ka sa almakashi ka yanke shi. Don haka duk abin da ka gani sai dai kai haƙuri, kuma duk abin da kake nema a wajena ba za ka taɓa samu ba, don ni ba taka bace, komai da ka gan shi a nan na Ahmad ne. Daga ke har Yusuf zuwa inna da malam. Basirar ku ta toshe da kuke tunanin zan iya sauyawa. Wallahi kun yi kuskure. Yanzu na fara yi wa Yusuf ɗiban albarka a cikin gidan nan, har sai ya gaji ya sauwaƙe mu.
Ƙarya kike yi Salma. Wallahi baki san Ahmad. Kwaɗayi da buri da hangen daula kaɗai ke cikin zuciyarki. Yusuf kike so. Ina mai baki shawara. Ki maza ki dawo daga cikin hayyacinki kafin soyayyar Yusuf ta kubuce miki. Ki da kina neman ta ido rufe ki kasa.
Dakata. In wa'azi kika zo yi sai ki tafi masallaci ki ko ma haƙuri nake, dan Allah ka ƙara haƙuri. Kawai ma dan na haɗu da maye ne da tun ya sauwaƙe min aina taho gare ka. Saboda ni zuciya na kai kaɗai take aminta da shi. Haba dai. Wallahi darling, ha'a wallahi ni fa har yanzu a budurwata nake, kuma kaina kai kaɗai ne wa tani.
Salma, wannan wani irin iskanci ne? Ashe baki da hankali? Rashin mutuncin ya kai har a cikin gidana zaki dinga waya da wani ƙato? Har kina gaya mai abin da ke tsakaninmu da shi? Kina gaya mai cewa wai ba abin da ya taɓa shiga tsakaninmu? Shikenan.
In ka ji haushi ka sauwaƙe min mana.
Tausayinki na dinga ji saboda ke mace ce kuma kina da rauni. Ni kuma namiji ne, na fi ki ƙarfi.
Yusuf.
Amma tun da abin naki ya zama haka, yau zan tabbatar miki da cewa ba gagara ta kai ba. Yau zan karɓi haƙƙi na ƙarfi da yaji.
Ko kina so ko ba kiya so. Yau za ki ga ƙarshen ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma, ta ya za ki bar wannan abin ya faru? Ta ya za ki bar Yusuf ya kusance ki, Salma, har a ce kina da ciki, Salma? Hai!
Laifinki ne, Salma. Ba yadda za a yi a ce Yusuf ya zo ya miki fyaɗe. Shikenan, yanzu kin cuci kanki.
Tun a lokacin da abin ya faru, na dinga neman wayoyinku, dukka ba sa shiga. Akan shawarar da kuka bani, shi ne ya sa ni cikin wannan hatsarin. Ya shigo ya iske ina wayan ƙarya da Ahmad, ya hau ni da duka, har sai da ya far min, ya cimma buƙatun shi. Ta ya za a yi ku haɗa ƙarfin namiji da mace? Kun san ba zai taɓa yiwuwa ba. Tun daga lokacin, rayuwar cikin gidan nan ta ƙara canzawa. In abinci yayi, sai na zuba gishiri ko kananzir a ciki bacin na tunawa. Har ta kai da in wanki yayi sai na lalata mai kayansa. Yanzu ta kai ma bai iya bacci a cikin gidan nan saboda ko da a ce ya kwanta, in na fara damun shi da ihu dole ya tashi. Haka ne na kwanta rashin lafiya. Da ya kira likita ya auna ni, sai ya ce ina ɗauke da juna biyu.
Haba Salma, me abun kuka a nan gurin? Wannan ai abun farin ciki ne. Yau gashi Allah ya kawo mu ranar da malam da iya za su ga jikansu da gare mu. Kinga, ki daina kuka da Allah. Ni dai ba abin da zan ce illa in ce Ubangiji Allah ya sa mu samu zaman lafiya tsakaninmu. Sannan kuma mu samu dogon zamani a zamantakewa aurenmu.
Ba zai ƙara ba. A kullum kwanakin auren mu ƙara raguwa yake. Wai saboda wannan cikin ne kake ta wannan hauka? Na rantse da Allah ɗan nan ba zai zo duniya ba.
Me kike nufi da haka?
Ina nufin zan zubar da cikin nan ne. Ko da kuwa haka zai sa in rasa rayuwata. Amma na rantse da Allah sai na zubar da shi.
Salma, kinga, ki haƙuri. Ki wa Allah, ki wa Annabi, ki haƙuri. ‘Ya'ya fa kyauta ne daga Ubangiji. Ina daga cikin mutanen da suke burin a ce sun samu haihuwa. Gashi Allah ya ba mu. Dan Allah ki daina wannan furcin, ki haƙuri. Kin ji?
Ka dakata mu. Ko gidan da arziki yake, wallahi ban shirya haihuwa yanzu ba, balantana gidan da tsiya ta zo ta yi katutu a ciki, wallahi ba zan haifa ɗan nan ba sai na zubar da shi.
Salma, wannan karan dole ku rabu da Yusuf don sunan wannan cikin nasa zubabbe. Kin ga a yanda Yusuf ya ƙwalla Faransa akan cikin nan. Idan aka zubar da shi zai iya ɗaukar mummunan mataki. Don haka yanzu maza maza za ki tashi mu je.
Ƙwarai kuwa, don wannan shine mafita.
Kin san me zai faru? Tashi mu je yanzu.
Kwaɗayi da wuri. Kwaɗayi da wuri.
Salma.
Kamar yadda na gaya maka ne, ba zan taɓa haihuwa a gidan nan ba. Don haka, cikin da kama, gashi nan.
Ya ka Salma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma.
Sai ka ɗauke shi ka maida shi a jikinka, ka rene shi na wata 7, tukunna ka haifi. Amma ni ba zan taɓa haihuwa a gidan nan ba, don ban shirya haihuwa ba.
Lalle yau zan miki abin da ke so. Ban taɓa tunanin cewa kake ba. Na ɗauka cewa ke mai sauƙaƙƙen ra'ayi ce za ki iya canjuwa. Amma yanzu na gane cewa ta'addancin ki ya nisa.
Amma ban taɓa tunanin ya kai haka ba. Abin da kika aikata min, na barki da wanda ya ba mu ɗan kawai. Ki je na sake ki saki na.
Kai! Gaskiya na ji daɗi. Ta fi nono fari.
Kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri.
Dama ba abin da ba za ta iya yi ba. Tunda dama ta aure na fa ba so take ba. Ba abin da ba za ta iya yi ba wannan da kake ji da gani.
Iyayena ku yi haƙuri. Ni Salma ba ta yi min wani laifi ba. Kun ga kusan cewa mutuwar aure idan Allah ya kaddara babu yadda aka iya. A zamantakewa ta ni da Salma babu wani abu da taɓa yi da taɓa kanta min rai. Kawai dai kaddara cewa Allah ne kawo ƙarshen auren nan. Abin da ya samu karɓi kenan.
Yusuf, bana son ƙarya. Ka tabbata abin da ka faɗa haka ne? Kar ya zama Salma ce ta maka wani abin da ya dugun zama maka hankalinka.
Haba Yusuf, na fa san halinku. Na san halinka, na san halinta. Duk a gidan nan kuka tashi, ba wanda ban san halinsa ba. Duk abin da aka ce wannan za ta aikata, za ta aikata shi.
Inna aure fa rai gare shi. Idan Allah ya kawo mutuwar shi babu wanda ya sa ya raya shi. Ko su ma'auratan duk da suke son juna dole su haƙura. Ni na ganin wannan shine abin da ya kamata a ce an yi la'akari da shi.
To shikenan. A mun dogara ga Ubangiji. Abin da za mu ci kawai, Allah ya sa ka ce tafi alheri. Kuma tsakanin kai ko ita, Allah ya haɗa kowa da abokin zamansa na gari. Ya ka abin da za mu ce ke.
Wannan so mun taɓa ne a cikin abubuwan da na aikata. Don ko da na je gidan Ahmad ban kwantar da hankalina ba. Na zauna a cikin ni'imar da Allah ya aje ni ba.
Salma, kullum ina daɗa gode ma Allah saboda mallaka min ke da yi. Hausawa na cewa dama rabon kwaɗo baya hawa sama, ko da ya hau to sai ya faɗo.
Gaskiya ne maganar ka Ahmad.
Wai me ya janyo ma kuka rabu da tsohon mijinki ne? Kaddara ce ko ganganci ko shashanci?
Ahmad kenan. Zuciyata Ahmad kaɗai take ƙauna. Shi yasa na bi duk hanyar da na ga zan bi. Dan na ga na raba aurena da shi, na dawo gare ka.
Wayo, yasa a kullum zuciyata begen ki take. Kullum idanuwa na ba wanda suke so su kalla face ki. A kullum burina na kyautata wa ƴa mace baya kan kowa illa ki. An kawo mota ke jiya da daddare. Kuma na saka wasu kuɗaɗe masu nauyi a akawunt ɗinki saboda buƙatar ki. Haka zalika akwai kuɗi kuma a akwatu. Ko da suruki za su zo in za ki amfani da su don wasu abubuwa. Jin daɗin ki shine farin ciki na kuma burina a koda yaushe. Matsawar mun kasance da juna za mu daɗaɗa wa juna a kowane yanayi, a kowane hali, a shirye nake na kyautata miki.
Gaskiya na gode sosai. Allah ya ƙara arziki.
A san da aka karki da mu a bar ƙaunata, a bar begena. Ba komai. Menene? Me kike cewa? A kin yi min magana yanzu mana.
Kai, shi yasa nake ƙara son ka Ahmad.
Ki ci gaba da sona, ki ci gaba da nuna min da tabbatar min ƙaunar da kike min. Ni kuma a shirye nake da ke na je da ke daɗin da baki taɓa tsammani ba.
To shi ke da Allah ya shige mana gaba.
Ke ko Salma, wannan haka take baki nake wannan kyan haka?
Ai babu komai a ciki, kawai jin daɗi ne na aure, muna zaman lafiya da kuma kayan more rayuwa da kuma duk abin.